بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna cikin Kitabul Aqdiya a littafin Muwatta Imam Malik, Allah Ubangiji ya ƙara masa yarda. Za mu tashi babi na 24, babul qada'i fi imaratil mawat, watan babin da yake hukunci akan me alƙali zai yi idan aka zo da saɓani akan wato raya ƙasa, wato mutum ya zo ya sami daji ya mai da shi gona. Menene sunan shi? Me ake kiransa da turanci? Ala kulli halin da raya ƙasa. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أحيا أرضا ميتة فهي له وليس لإرق ظالم حق. Wato wannan hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, duk da dai hadisin ganan mursal a daga Urwatu ibn Zubair daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko da yake an samo wasu asani ɗinsu ta wasu hanyoyi daban-daban, ko da yake akwai maganganu a cikinsu a muttasilai marfu'ai, a kaman hadisin Sa'id ibn Zaid da Jabir ibn Abdullah, asanid mabambanta dai. Ala kulli halin, ga nan dai Imam Malik ya kawo shi a nan da isnadin shi daga Urwatu ibn Zubair, ya ce manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: man ahya ardan mayyitatan fahiya lahu. Duk mutumin da ya zo ya sami jeji, daji, ya gyara ya mayar gona, to nashi. Walaisa li irqin zalimin haqqun. Wato mutumin da ya zo ya yi dashe a gonan wani ko wajen da wani ya gyara ya zo ya shuka, a ba ya da haƙƙi a kan wannan gonan. Wato kamar hadisin yana cika maka ma'anan ne. Ardan mayyita fa hadisi ya ce karka je ka sami gonan wani ya riga ya gyara. Shi kuma ƙasa kala uku ne. Akwai ƙasa da yake mallakin wani yana amfani da shi, ko gonar wani ce kuma yana cikin amfani da wannan gonar tasa, ko ba haka ba? Sawa'un ya mallake ta ta kowace irin hanya, ta saya ne, ta gado ne, ta kyauta ne, ta kowace irin hanya da ake mallaka, ya dai mallaka kuma yana ci gaba da amfani da ita. Akwai inda gonan wasu ne amma sun bar shi sun daɗe ba su yi amfani da shi ba, amma yana nan kowa ya san nasu ne, ko gonan su wane ne, saboda kila dalilin suna son kila ƙasan ta ɗan ƙara rayuwa kafin su dawo gonansu. Akwai inda a'a, wannan babu wanda ya yanka ya amfani da shi, yana nan an bar shi kawai a matsayin daji, ko saboda yana nesa da gari, ko kuwa a kusa da garin ne amma an wadatu, jama'a sun wadatu ba su buƙata zuwa gare shi ba. To ana magana akan wannan kaso na uku ne, shine ake magana wajen da yake yana nan a matsayinsa na daji, wanda yake kuma yadda muka sani a wannan hadisin ga nan kamar yadda muke ganin shi yana kwaɗaitar wa mutane su tashi su yi aiki.
A gaskiyar magana, wato kamar halin da muke ciki yanzu, a wannan hadisin ya dace da waƙi'inmu yanzu. Duk da mun san akwai matsala na matsalan tsaro ƙwarai da gaske da al'umma take ciki, amma kuma sannan akwai bambancin zamani. Zamani yana canzawa. Kila a zamanin da kowane mutum yana cikin abubuwan da muke matukan bukatan fahimta. Ko a nan ƙasar namu, in ka koma shekara 50, 60 baya, ƙasa da haka ma kila, kowane mutum, ko mu ce kamar misali aƙalla 80 ko fiye da 80 bisa ɗarin al'umma su suke noma abin da za su ci gaba ɗayan shekara. Kowane mutum shi yake noma abincinsa shi da iyalinsa na tsawon shekara gaba ɗaya. Wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa yake da hali ko iyali da yawa, ko yake da hali da yawa, ko yana da halin ɗaukan shanu, ko wasu hanyoyi da zai noma, sai ya zama har yana nomawa ƙari akan abin da zai ci. 80 bisa ɗari. Mafi yawan mu ɗin nan mun rayu a lokacin da 80 bisa ɗarin al'umma suna noma abin da za su ci a ƙasar nan tamu. To, kuma yanzu akasi shine ƙa'ida. Yanzu 80 bisa ɗari ba su noma abin da za su ci. Ƙila ma ya wuce haka. Ƙila ma wanda suke noma abin da za su ci ba su ma kai 20 bisa ɗari ba. Allahu alam dai, ni ban san figures ba, ba ina son shiga cikin wannan arƙam ɗin ba ne. Ma'ana, to a ba kuma muna son har yanzu kullum ƙa'idojin da yanda aka gina rayuwa a wancan lokacin mu ci gaba da gina rayuwa a yanzu akan wannan tsarin. Da duk mutumin da yake, har mutanen birni ma, kowa lokacin damina yana gona, yana da gonansa, zai je ya noma abin da akalla shi da iyalinsa za su ci. Sannan kuma abincin baya da bukatu da yawa. Idan aka je aka nomo masara, iyali ne a gida za su gyara masarar nan su mai da shi tuwo. Daga gonan za a ciro kukan da za a zo a kada, ko za a ciro kukan da za a zo a kada a wannan miyan, ko a gonan za a ɗan dasa ɗan kuɓewan da za a ɗan riƙa cirowa ana zuwa, baya buƙatan cefane. To an zo lokacin da kuma yanzu duk abin da za ka sa a cikinka, kuɗi za ka sa, komai da komai kuɗi za ka sa ka isa zuwa gare shi. Dole rayuwa akwai canji mai yawa. To kuma mu kanmu ba mu canza tsarinmu ba. To yana buƙatar mu tsaya mu ƙara tunani. Shin za mu iya rayuwa a sabon tsari duk da mu kuma muna rayuwa a tunani na da da tsarurrukanmu na da? Ba za mu iya ba. Gaskiya dole, kuma wannan yana cikin dalilan da suka sa ake cikin halin da ake ciki. Yanzu misali ƙasanmu, halin da ake ciki yanzu a kwanakin nan, kowa maganar da yake yi shine azman abinci. Wanda kuma gaskiya ne, azman abinci. Allah ya ɗauke mana, ya lattafa mana, ya haffafa mana, amma gaskiya ne, wato duk da ya kamata mutum ya shiga cikin waɗannan abubuwan da ba layinsa ba ne, amma dai kuma ma dai ba na so in shiga da zurfi da yawa. Amma lallai ana cikin azman abinci a ƙasar nan. Kowa yana ji a jikinsa. Muna cikin wanda muka yi ta ganin cewa cire subsidy shine solution a ƙasan, gara a cire. To amma tun da aka cire, gaskiya talaka ya shiga, ba talaka, kowa da kowa ma. Domin abin da ya faru bayyanannen abu ne. Ko da yake an ma cire subsidy kuma an dawo da shi ta bayan gida. So abin da ya faru dai kawai nairar kasance dai ta lalace. Idan mutum da yana da naira 1,000 tana mashi maganin abin da naira 1,000 take masa magani a shekara ɗaya daidai da ya wuce, to yanzu yana buƙatar naira 2,500 ko 3,000 don yi wannan abin. Saboda haka idan a bara 1,000 yake samu, a yanzu 1,000 yake samu, to yanzu ɗaya bisa ukun abin da zai iya yi bara zai iya yi yanzu. Mu mun zaci in an cire subsidy, a zatonmu za a irin abin da aka yi a baya lokacin su Obasanjo, aka ƙara albashin ma'aikata ƙari mai yawa. Mu abin da muka zata kenan, za a samar da misali mutane za su haƙura da tsarin rayuwar da ake bi. In kana da mota biyu, uku, za ka haƙura ka koma shiga ɗaya. Za a samar da hanyoyin sadarwa, ake cewa hanyoyin sufuri Za a yalwata su cikin ƙaramin lokaci, tunda an ce ana kashe trillions a wannan subsidy ɗin. Sai muka zaci trillions ɗin mun zata da su ne ana kashe su ɗin, sai muka zaci za a kwaso su ne a zo a zuba su a tattalin arziki, a samar wa mutane da marafik, a samar da jiragen ƙasa da za su kai mutane duk inda suke so, da motoci, public transport. Ni da kai mu aje motocinmu mu shiga public transport. Haka muka zata. Sai aka yi sashi ɗaya na abin da muke zato ɗin, ba a yi sashi ɗaya ba. Saboda haka talaka, ba ma za a ce talaka ba, kowa da kowa yanzu yana jin jiki matuƙa da gaske. Wannan magana tana da tsawo, tana da tsawo, amma dai ala kulli halin, a wannan halin da muke ciki, kaman wannan hadisin yana tada mu bacci, cewa ga fa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addinin musulunci ya buɗa mana, shine duk mutumin da raya ƙasa matacciya. Mun sani noman, mutane za su kawo maganar matsalan tsaro da matsalan yanzu ƙasar duk ta koma, duk da yake ai shine amfanin ma matacciyar ko, wato in an ce matacciya, wanda take ba noma ta ake yi ba, saboda haka ta fi sanadari. Ita kila an je ko ba taki ba chemicals da sauransu, kila za a iya samun abin da ba za a samu a gonan da aka shekara 10 ko 20 ana noma ta ba. Saboda haka ma'ana, tunda kowa ya sani ƙasan da muke da ita wacce ba a nomawa ta linka wacce ake nomawa sau 10 ko fiye. To lokaci ya yi da gaskiya gaskiya ya wajaba mu ƙara canza tsarin tunaninmu. Kowa ya yi tunanin ya zai ya koma gona. Mun sani kamar yadda muka faɗi, tsadar rayuwa da tsarin rayuwar ya canza ƙwarai da gaske, amma duk da haka dole a yi tunanin yadda za a koma a noma abin da ake ci. Ko mun sani noma ba zai yi ba sai gwamnati ta samar da wasu abubuwa, wasu policies da za su taimaki wannan noman, da wasu tashilat, musahilat da manoman za su yi amfani da su, da sauran makamantan waɗannan abubuwan. Amma dai lallai dai, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa mana a wannan hadisin, a lallai ya wajaba mu ƙara canza tunaninmu. Ba gona na bayan gari ne kaɗai gona ba, har gonakin da suke dazuzzuka. Na san da an faɗi wannan mutane za su kawo matsalan tsaro. To amma matsalan tsaron ma ba dole a duk inda wato za a iya samun gonakin ne da matsalan tsaron ba. Akwai wuraren da za a iya samun gonakin kuma babu irin wannan matsala. Sannan kuma shi dama shi fa mai laifi yana zuwa wajen da ba kowa ne. Idan al'umma ta taru ta so ta raya wani waje, tana da hanyoyin da za ta bi ta gadin wannan wajen nata ko. To magana ne dai mai tsawo kamar yadda muka ce, kuma mas'uliya ta gwamnati ita ce a farko kafin mas'uliyar mu talakawa. Amma gaskiya gaskiya halin da ake ciki ya wajaba mu ƙara canza tunani, mu canza tsarin rayuwarmu. A cikin gidajenmu muna da lambuna, duk da na san muna da wuraren da za mu ɗan iya shuka ko menene, ko min kankantansa, mu yi ƙoƙari. Yanzu akwai dabaru na noma da zaka ga ana yi na zamani, mutane da 'yan ƙananan gwangwanaye da 'yan robobi sai su noma abin da za a ishe su su amfani da shi a wasu fuskokin rayuwarsu. Abu mai yawa, duk da kuma in ka zo kuma fuskan yadda muke rayuwa da irin faɗin iyalinmu, maganar da kullum mu irinmu muke yi, wannan duka ana maganan kila mai mata ɗaya da 'ya'ya uku, huɗu, biyar ne zai iya irin wannan. Amma mutumin da ya riga ya tara mata biyu, uku, huɗu da 'ya'ya 20, 30 ko fiye da haka, irin su Malam Hayatu, to kaga da kuma dependents kila 50, to kaga wannan noman cikin gida da sauransu, wannan ba zai tafi da su ba. To amma duk da haka dai gaskiya wajibi ne al'umma ta nema wa kanta. Kuma daga cikin amfanin da yake tattare da noma kuma gaskiya ne, wato noma yana cikin abubuwa, hanyoyi da ɗan adam zai ciyar da kansa halal, zai nisanci haram matuƙa da shubuha gwargwado. Ba za a ce 100% ba, amma mafi ƙarancin abin da ya karanta yoyuwan ciyar da kai halal, to kuma ciyar da kai haram. To kuma ka san cin halal, muna yawan faɗi, shi yana da alaƙa da abubuwa da yawa ne. Idan mutum ya ci halal, muna magana da wani amini na, wani ɗan uwa kwanaki na, ina jin kamar na faɗa a nan wata rana, Muna maganan cewan, yana maganan wai irin iyayenmu a da, yana maganan mahaifinsa, ya ce ga sunan 'ya'yansu duka ba mai shan ko taba, amma iyayen in suka fita kasuwa tun safe ba za su dawo ba sai yamma. Wato irin muraƙaba na kula da menene da ake tunani tsakanin iyaye da 'ya'ya, sun haifi 'ya'yan kuma da yawa, kuma 'ya'yan Allah ya tsare musu su, suna nan akan istiqama. Wai menene ya faru yanzu zamani ya canza? Na ce to babban dalili a gani na ciyar da 'ya'yan daga halal ne. Ciyar da 'ya'yan daga halal ne. To wannan yana da wato dauri mai matukan ƙarfi inda za mu iya mu yi iya ƙoƙarinmu mu zama abin da muke ci mun tsaftace shi. Na ba mu labarin wani abokina ko wani mutumin India wanda ya ta complain kan yadda yaran su suke gama jami'a sai su koma ilhad, su bar addini, suna ta samun matsalan zahiran barin addini. Ya ce da suka tsaya suka yi bincike su ga menene dalilin da yake kawo ɗaliban jami'an su suke yawan, duk da jami'ar musulunci ne, yaro ya haddace Qur'ani, ya haddace hadisai, ya gama jami'a kuma ya inhiraf, ya bar addini. Ya ce abin da kawai suka iya ganowa shine wannan jami'o'in suna gina su ne, suna gudanar da su da kuɗin da wato riban bankunan ƙasashen Larabawa da ake tarawa, sai a riƙa aika masa a matsayin da'am ga bankunan da ko suna ɗan kyamancin riban da sauran makamantan wannan, sai su aika musu. To su kuma sai suna amfani da wannan kuɗin wajen gina waɗannan jami'o'i da masallatai da gudanar da waɗannan jami'o'in da asibitoci da masallatai. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zara albarka daga abin da ake karantawa, sai ana karantawa amma kuma yara sai suna fitowa mulhidai in sun gama jami'a. Allah ya kare mu. Wannan nukta ce mai muhimmanci. Idan da za mu tsaftace abin da muke ci, to 75% cututtuka da na ma'ana, watan cuta na ruhi da na jiki, za mu neme su mu rasa. 75% damuwan da muke da shi a cikin al'ummanmu, cututtuka na ruhi, na ɗabi'u da halaye, da cututtuka na rashin lafiya na jiki, za mu neme su mu rasa saboda cin halal. Kuma daga cikin mafi girman hanyar da mutum zai ci halal, kamar yadda muka ce, shine gaskiya a koma gona. To kuma yanzu wannan kenan. Sannan mu a matsayinmu na 'yan arewacin Najeriya, ba mu da wani arziki da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana fiye da sauran sassan duniya ko sauran sassa a ƙasar nan, kamar ƙasar noma. So da haka gaskiya 'yan uwa ya kamata a zurfafa tunani. Ni na ganin wata rana ma za mu nemo mai ba da shawara insha Allah kafin damina ta zo, za mu nemo masanin harkar noma ko masana su zo su karantar da mu. Dan kamar yanzu wannan darasin duka darasin gona ne, babin nan da guda uku da muke tahowa cikin su. In ba mu masanin harkar gona ba, ba zai iya bayanin su yanda ya kamata ba. Ni kuma astaghfirullah, da ni da gona sai dai in mun je a muna yara muna zuwa cire masaran mahaifinmu, gonan mahaifinmu, ba na mutane ba. To irin wannan, ko mu dan riƙa cire ciyawa kaɗan kaɗan. To gaskiya ya kamata kowa ya yi tunanin komawa noma. Komin ƙanƙantan abin da za ka yi, ya zama kana ba da gudunmuwa cikin samar da abin da za ka ci. Komin ƙanƙantan shi, ko da ƙaddara abin da za ka iya samarwa na wata ɗaya ne, wannan wata ɗayan ya rage wata ɗaya cikin wata 12 da kake da su a shekara. Ya kamata kowa ya koma wannan tunanin. Mun san akwai tahaddiyat da yawa, amma dama rayuwa ba ta yiwuwa babu tahaddiyat. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anan dai yana gaya mana duk mutumin da ya raya matacciyar ƙasa, matacciyar ƙasa kamar yadda muka ce wanda take tana nan a matsayinta na daji, mutum ya zo ya raya ta, ko kuma tana nan a sahara, mutum ya maida ta. Kaga yanzu misali mu Allah subhanahu wataala ya mana arzikin ni'iman ƙasar nan. Daji ne kawai zaka je ka sare, ka haƙa, kai shuka ya fito. Ka je ƙasashen Larabawa, ƙasashen Larabawa su sahara ce, sahara ce za a yi mu'alajanta sai ta koma ƙasar noma. Ka ga wahalan da ake sha. Idan kai dajin nan ka abin da kake buƙata don ka iya noma, hatsi ya fito, shuka ya fito, tsiro ko tsiro ya fito, ka sami abinci. Idan kana buƙatar ₦10 ne, shi yana buƙatar ₦500, linkin naka 50, don ya sami wannan abin da kai kake samu. To amma har yanzu muna nan fiye da 90% ƙasanmu tana nan daji sunkuru kawai.
Sura gaskiya muna buƙatar mu tashi mai aiki. Babban laifi na gwamnati ne, ba muna sauke wa gwamnati laifi bane, amma in za mu shekara 10 muna cewa laifin gwamnati ne, laifin gwamnati ne, ba zai canza komai ba. Ni da kai ya wajaba mu tashi mu yi abin da za mu iya kawai. Gwamnati ta same mu a hanya. Allah ya taimake mu. Walaysa li irqin zalimin haqqun. Watan duk mutumin da ya zo a irqun zalim anan ana nufin wanda ya shuka tsiro da aka shuka na zalunci, watan zi irqin zalimin ne, watan ma'abucin shuka wanda yake na zalunci, abin da ake nufi kenan. To amma ba wai shuka kawai ba, don abin da mutum ya yi, sawa'un gini ne, ka zo ka sami filin wani ka gina, ka zama irkun zalimu. Sawa'un rijiya ce, ka zo ka sami filin wani ka haƙa rijiya. Shi yasa Imam Malik da ya tashi fassarawa sai ya ce qala Malikun wal irqu zalimu kullu mahtufira aw ukhidha aw gurisa bi ghairi haqqin. Sai ya ce al irqu zalimu abin da ake nufi da shi don abin da aka haka aka shuka aka haƙa rami a waje, aw ukhidha ko abin da aka ɗauka kamar aka gini kenan, aw gurisa ko abin da aka dasa. To duk abin da aka yi na waɗannan ana kiransu a irqu zalim, kuma ma'abucinsu ba shi da haƙƙi. Idan aka zo ana ce a da saɓani akan fili, ɗayansu gonansa ne amma ya tafi bariki, ya daɗe bai dawo ba, sai wani kawai ya ɗauki gonan ya fara nomawa. Sai mai gona ya dawo ya ce bai yadda ba, dole wannan mai abin da ya shuka koya suka kai a sassare su a mayar ma mai gona da gonansa yadda take, haƙƙinsa ne. Ba wancan baya da haƙƙi ya ɗauka ba da izininsa ba ya noma, sai da izini.